Muradi!
Na umma.
Ajiye wanke-wanken nan ki zo ki shirya ki je makaranta, kin san lokaci yana ƙurewa.
To shikenan umma.
Me nake ji ana faɗa ne? Ta tafi ina?
Malam, makaranta mana.
Ta ajiye wannan makarantar, ta ɗauki talla, domin tallan nan shi zai rufa mana asiri. Mu kai ta ɗakin mijinta baki alaikum.
A'a malam, talla ba shi zai rufa mana asiri ba, Allah ne zai rufa mana asiri. Saboda haka ta tafi makaranta shi yafi wannan talla.
An san da wuyan biri ake ɗaure shi a gindi, komai Allah ne, amma yayanta Adamu da yi makarantar bai karatun yi masa. Sai yawo yake da kwali, ko kuma ce sai kwali ne a ajiye a ƙarshen akwati, sai ka ci tsohon man gafak.
Malam kana garaje, yau shako, malam in Allah ya yarda wannan kwalin sai ya zama amfani a gare mu. Ba mamaki gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani minista, ita kuma ban san me za ta zama ba. Ko likita ne kaga ta taimaki mata, sannan kuma ban san wanda za ta aura ba, saboda haka makaranta shi ‘'ya'yana za su yi.
To, ki ina nuna miki abin da kina rufe ido, tunda kin kafe, to ba kare bin da mu, ba ruwa na ki za ka ɗau nauyin karatunta.
Malam.
Ba abin da ya shalle ni, ba abin da ya damu biri da gada, in kin yadda.
To malam wannan abu mai sauƙi ne. To shi wannan yaron Adam da ya yi kaikai, ballantana yanzu Allah zai rufa min asiri gaba ɗaya sai na biya musu kuɗin makaranta kuma sun gama makaranta na ci moriyar makarantar.
Umma na shirya ni zan tafi sai na dawo.
Allah sarki ‘yar albarka, Allah ya tsare a dawo lafiya.
Allah ya ce umma.
To, tun da haka ne, ni abin da fi gaba na kamun ruwa kawai, in sha magani.
To shi kenan. Malam ga ruwan.
To, madalla.
Salamu alaikum. Umma, ina kwana?
Lafiya lau ɗan albarka.
Baba ina kwana?
Lafiya lau.
Ina abinci na umma?
To ai shi kenan ga abincinka can, ɗauka ka je ka ci.
To umma. Umma, me wannan?
Ban gane ba, dambu ne fa.
Dambu kuma umma? A ni gaskiya ba zan ci dambu ba.
To, lallai, to ai shi kenan. Sai ka bari yanzu muka gama da mahaifinka ya fita, idan ya dawo abin da ya samu ya baka ka ci, ni ma wanda Allah ya bani kenan zan baka tunda baka so ka ci, shikenan.
Kawai mutum ya zo ya ci dambu ya ɓata masa ciki umma. Ni kin ga fitata umma.
Ka ji mun ɗafa. Iye, in nemo dambu in baka sannan ka ce mun fa dambu ne fa, ba abinci ba ne. To shikenan je ka nema abin da ya fi dambun ka ci, amma ni shi nake da shi, za ka dawo ka same ni kuma sai ka zo ka nemi dambun.
Allah ya taimaki Umar Lida, gagara Badau, shugaban mata.
A, gaskiya ne wai Adam, ina jin daɗin kirarin nan naka, me kake yi ne a nan haka? Ai ni har mazan ma an gaya maka ni shugaban su ne.
A'a na ɗan fito ne, ko ta samu ne Umar Lida?
Aiko ta samu, kaman ka sani, aiko ta samu in gaya maka yanzu nan zaka je ka kawo hotonka da takaddunka. Kai biyo ni ka same ni a gidan shugaban jam'iyya.
A Allah ya sa ba damuwa yanzu nan zan tafi. A zan same ki yanzu nan. Ina zuwa.
To shikenan maza maza ka zo, maza maza ka same ni ana samun dama. Ka gane kai ne ma na farko a ɗaukan aiki, ofa za ka samu wallahi.
To shikenan ga nan zuwa ki jira ni yanzu nan sai na dawo, sai na dawo.
To shikenan ka maza dan Allah yanzu ka biyo ni fa.
Haba, ina za ka je? Yau ma hakan za ka fita ka bar ni da yaran nan ba abin da suka ci?
Haba Fina, irin wannan gudu haka kina ƙoƙarin faɗuwa, ni ki haƙuri kake ka da ni.
Haba, haba dan Allah, jiya fa haka muka kokota muka sha garin kwaki muka kwana. Sannan yau kuma gashi ka kama hanya zaka fita. So kake in ba su babu?
Na ce da ke ki haƙuri, ba yanzu garin ya waye ba, ki bari in fitar mana in je in ga abin da hali zai yi ko?
Shikenan, shikenan ni na faɗa maka. Haka abokan koyarwar naka suke? Kowa in zai fita baya barwa matan shi abu a gida?
Fina kenan, amma ke ma da rashin haƙuri kike, sai idan na yi albashi haka nake muku. Ke ma ke san cewa in har aka yi albashi ina wadata ku, idan da albashi da wata ya nisa ba sai ku yi haƙuri ba tukun mu ga abin da hali zai yi.
Shikenan, za ka dawo ka same mu a gida, ai muna nan.
Baba, Baba, dan Allah dan Annabi ka daure ka ba mu abin da za mu ci, daga ni har mama har ƙannan nan na fa babu fa abin da muka ci ba mu karya ba, dan Allah baba ka taimaka.
Haba Fati, ku yi haƙuri mana, a ina ce da ku babu, bari fitan ga abin da hali zai yi ko? Tun daga mahaifiyar ta ku fina ta sai irin da wanda ta yi irin tasu ta mata ko? Kafin Allah ya dawo da ni.
Rabu da shi Fatima. Ka je, ai muna nan gidan, zaka dawo ka same mu, muna jiran ka.
Sa, ina fita sai na dawo.
A dawo lafiya. Haba, Fatima, haka kawai mahaifinki yana mun abin da bai dace ba a cikin gidan nan. Kullun kai kenan a babu, kullun kai kenan a babu. Haka abokan koyarwar naka suke, kai ka je ka nemi wata hanyar mana wanda kuɗi zai ringa shigo maka. Shikenan kai ka zauna da dogaro da albashi, ba zai yiwu ba.
Umma, Umma, mu yunwa muke ji.
Ai kaji, Khalifa, Khadija, yanzu mahaifinku ya fita ku bi shi waje, ku ce ba ku abin karyawa.
To Umma.
Wannan mashin a sai me sake ni ma wahal da ni ba. Ana ta masara gashi ni ma yake tsaro mu wata matsalar kuma. Ya sana ya ki tashi. Wani ya same shi ne? Yawa, alhamdulillah ya tashi. To, ka kuma mutuwa kuma? Inna lillahi raji'un. A'a.
Baba, mu ba ma son shayi, mu kosai da koko muke so.
Ba ka son shayi?
Eh.
To a yau shayi ma bai samu ba, don babu shayin.
Baba, mu kosai muke so.
Mene?
Kosai.
Ana ga cewa shayin ma bai samu ba, da shayin ma ya samu ai sai a ce alhamdulillah, babu ma shayi, kuna maganan kosai kuke so.
Yawwa, gwala da Allah ya sa na same ka anan. Oh, shi kenan kuma.
A ina, sanda za ina kwana, ya ƙarfin jikin na yake ina?
Eh, yanzu da ka ganni ba, yanzu da ka ganni, shi ne za ka faɗa haka. Da ban do ba fa, Da na zo fa na same ka sannan za ka san da gaisuwa, to yanzu ba ni kuɗin mota za ni asibiti. Saboda zan je in ga likita, tunda dai ka fi ƙarfin ka zo inda nake. Ka tamu duk wannan mata ta tabebeye ka tun da ka auri matan nan, tun da ka aure ta mai baka kafa mai takadu. Arzikin ma da za ka yi, ma irin ma mukamin da ake ba ma malaman makaranta, kai babu ko ɗaya a ciki. Kullum mai ala kake koma baya, ba wani ci gaba tun da ka auro ta mai takadu.
Inna, inna ba haka bane inna. Dama na niyyar daga nan zan zo same ki a gida inna. Matan Allah ya kawo ki zo mu shiga cikin gida mu ga ba ta ƙofar gida bane inna.
Ka ga yi min tulu. Kai min tulu na ce, sai an yi magana sai ka dinga wani mayayyacewa kamar ragon maiya. Ba da ban zo ba fa. Yanzu ka zo ka duba ni ma abin ya gagara. Eh, saboda Allah fa.
Inna na ce ki haƙuri na mu shiga cikin gidan inna sai mu karasa magana a cikin gidan inna.
To ai sai mu je to wa'annan dalan da suka yi maka dafifi fa. Da ciki za ka mai da su? Da ban kwana ba za ka gani? Ali ba kaga ala kula ni. Mu je cikin gidan munafukai duk an koya muku munafunci da kini bibi da wani fi'ili da wani fi'ili. Mu je gidan. Mu je. Munafukai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa inna.
A'a inna, sannu da zuwa.
Ku riƙe sannunku. Ni dai a bani kujera in zauna. Kuma a dubo min abin da aka kuka tun na kali a dubo min nima in ci. Ai ina da haƙƙi tun da gidan ɗana ne.
Wallahi inna kin ga mu ma har yanzu baba muke jira ya kawo mana abin karyawa, har yanzu ba mu karya ba wallahi babu komai a gidan.
Ige, oh, ina ganin kin dani yan nan. Yanzu Fati uwarki da ki shiga wa faɗa? Yanzu kuna nufin cewa a cikin gidan nan har yanzu ba ku karya ba? Gari ya waye har rana ta tashi ce da wani.
Inna kina yi haƙuri wallahi ba abin da muka ci mu ma ɗin shi muke jira, ki yi haƙuri don Allah.
Umma, ji.
Mai yunwa muke
Oh, ‘'ya'ya ƙananu ‘'ya'ya kin kwai ‘'ya'ya an koya muku munafunci wato saboda kun ji uwarku ta ce babu abin da za ta karya za ta bani in karya a cikin gidan ɗana shine yanzu kuma an koya muku kin bibi kuke tambaya.
Umma, wallahi ba koya musu aka yi ba inna.
Ina ganin kai ka da bakin ka kai min tulu ka ji ko? Oh, ina ganin ikon Allah ne kam.
Yanda haka kuke zaune kala da ba babu sana'a, duk an ɗauki nauyi da wata wahala an ɗora wa ɗana, ba za ku nemi sana'a yi ba. Ko me ta ci duk ya tale a gindin ku, abin arziki ya ƙi.
Inna, ba fa laifinmu ba ne fa, baba ne fa ba fa ya so fa mu yi tallafa. In ba haka ba Umma tana so ta ɗan yi min ko da ɗan fanke ne ɗan rinka fita da shi da safe, wallahi baba ne baya so.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Yanzu ke fi na haka muka yi da ke? Na ce haka muka yi da ke?
A'a Hajara, dan Allah ki yi haƙuri. Albashi ne ba a yi musu ba, ai gashi na a tsaye yana jinki. Ki yi haƙuri, daga an musu albashi za a baki kuɗinki.
Abin da kuma gidan naka ya zama kenan, kai ma to kai kan wallahi baninka. Yanzu a ce, yanzu ita ba mace bace ba, kuma neman kuɗinta take, to me ake ci ake cewa wani an ci bashi sai ya je ya ɗau albashi tukunna. Wato kin zama dai tattara kunduna, komai ɗana inemo sai kin wawace kin cinye babu godiyar Allah. Ita ba mace bace ba, yanzu ba neman kuɗin ta take yi ba, an yi an yi ku nemi kuɗi, sai da saboda kin riga kin zama tattara kunduna, komai a kansa kika ɗora masa. Kai ko wallahi tallahi, wallahi ka ɗora kanka talaba. Wallahi wa'annan.
Tabɗijan albashi, to wallahi ba zan bari sai an ɗauki albashin ba, kuma ana jimawa zan dawo, duk inda kuɗi na yake sai kin nemo kin bani. Kin ga tafiyata.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. To ni ka ga mai nake so da kai, ka ga ba zan iya jin wannan dalaba ta gidanka ba. Mu je ka kai ni asibiti ko ka bani kuɗi mu tafi asibiti, dan ni ba zan tsaya su ƙara ni ba.
Allah ya baki haƙuri, inna.
Mu je, mu je.
Inna, ki haƙuri, mu je in kai ki asibitin inna. Ki haƙuri inna, ki haƙuri.
Na ta kai min tulu da haƙuri ta mutu mutarakan nawa ka bata. Mu je ka kai ni, mu tafi.
Wallahi ke inna, wallahi inna kin takura mana. Ke kina zuwa gidan nan ko muna zaune lafiya sai kin zo kin hargitsa mana gida. To mu ba mu ma karya ba.
Fatima, ki mun shiru da Allah. Mahaifiyar mahaifinki ne fa, ba na son fa irin wannan rashin kunya.
Ƙyale ta ta yi abin da za ta yi, ni dai na tafi, ni dai na ta ni na haifi ubanki. Wallahi ki fa a hankali, mu tafi.
Fati, gidanku na ce. Mahaifiyar ta yake ma wannan rashin kunya in. Eh?
Ka yi haƙuri, Abba.
Yi haƙuri, Abba.
Salamu alaikum. Ah, ɗan Sokoto mai shayi.
Amin wa alaikum salamu. Adamu.
Ah, shayin nan za ka ɗan zubo mana kofi ɗaya sai biredi na 150.
Adamu, ka taho da kuɗi yau ko?
Ɗan Sokoto, ai wannan abu ka na taɓa shan shayi ban ba kuɗi ba?
A'a ko ni. Ka gane dai da kai da Isa, duk ina biyar ku kuɗi. Wancan satin ma da ka sha baka biya ni ba.
Ni na baka kuɗin ka fa.
A'a Isa, yaushe ka biya ni?
Sai dai kawai dai ka manta.
To ka manta lokacin da kun ka taho tare da Adamu ni zuba muku, wancan satin ma ba ku biya ni ba, kun ka sha kun ka tahi.
Ka gani fa sauri nake, ka zuba min in za ka zuba min na sha.
Adamu, ban koma baka bashi, don wallahi yanzu kaga komai yayi tsada. Daidai da suka ga kaga da abin da muka siya yanzu ku ya daɗa kuɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A mutumi da ya aka yi ne, ya riƙe jin kai da mutumin ne kuna ta hayaniya ne, me ke faruwa ne?
A Gaddafi, wai ɗan Sokoto ne yake ta gaggaya mana magana akan mun zo siyan shayi gunsa sai ka ce ba ma bashi kuɗi.
To kai ma Adamu ya haka ne, dan Sokoto karɓi wannan kuɗin zuba musu shayi.
Ah, to ai tare da Isa muke.
Isa, a to shi ma a zuba masa, wannan ba wani abu ba ne yayi.
A okay, to na gode Gaddafi.
Adamu, yanzu ka zuba muku shayi, kaga wada an kai.
To shikenan zuba mana dai, ai tunda yanzu an biya mana ai sai ka zuba mana ko?
Ka gane Ado, zo mu koma gefe, akwai wani batu za mu dan tattauna. Kwana biyu mu haɗu ba, dama neman ka nake.
Ok, babu damuwa.
Ai yaraye na na yi, ai yara a haye. To kaga wanda yanzu kan ba mu koma ba da bashi.
Abokina, dama ka san neman da nake maka, ina son mu magana ne. Na je gida baka nan, Umar Lida tana ta neman ka kusan kwana nawa ina ganin tana neman ka. Kun haɗu da ita kuwa?
Wallahi Gaddafi mun haɗu da ita, to shine wai na ɗan ƙarasa gida na samu Umma, wai shine ta ɗauko wani dambu ta miƙo mani, ni kuma ba zan iya cin dambu ba, na gangaro wajen wannan mai shayin, wai shine wannan ɗan Sokoton yake gaggaya mani magana irin haka.
A to kai ma abokina, ita ma umman banda abinta dan buya za a yi dan buya yi da sassafen nan ka wani sa dan buwa cikin ka, ai sai ka samu matsala.
Ni ma abin da na gani shine wai na zo yake gaggaya mana magana.
Oke, shine ka zo gun wannan dan sakwatan har yake ne ma kai bai san wai musu waye ba ma kuwa, bai san karatun da muka yi ba, bai san girman karatun mu ba, digiri ne fa akan mu fa.
Ah, ƙyale shi nan mana, ya zo ya tsaya yana ba sanan a teburin mai a nan za ka kare kana sheƙa shayi.
Kai ma laifin ka ne abokina da ka biye mai, kana digiri amma ka zo kana musayan miyau da wannan bagidajen kazamin dan sankwatan.
Adamu, ni haka ɓaci, to wallahi duk ka koma ɓaci na ina ɓatan ma.
Ni za ka gaya wa wannan maganar?
An haɗa ma, to buguna za ka yi.
Kaga abokina, rabu da shi, rabu da shi kawai, ga mashan shayin nan mu ware, don muka tsaya nan gurin wani abu zai iya faruwa.
Ok, Gaddafi, bara na kammala shan shayin nan na tafi gida wajen Umma na an so mana ko 200 ne mu gangara gidan Umar Lidan nan mu je mu.
A to kai ma ban da abinka abokina, ai ba sai ka je gida ka an so umma 200 ba, akwai lissafi nan a juna kuma za su ishe ni, kawai zo mu je. Ka san yanzu muna zuwa gidan shugaban jam'iyyar nan za mu iya samun gagarabawa da woman leader a can. Ka san matan nan fa mace ce mai kamar maza, ga shiga ga taimako, na gaya ma mu je kawai.
Babu damuwa Gaddafi, tashi mu tafi. Isa, mu mun yi nan.
A mutum yana kun tafi shikenan, ni ma ga nan yanzu nan zan tashi ne ma ban masa wajensa.
A to normal ne kawai mu zuba. Kaga yanzu abokina idan muka je za mu samu abin da muke so, wataƙila ma alheri ne ke jiran mun zo mun tsaya nan mun biyo wannan bagidajen ɗan sakwatan. Normal ne mun ban ma rumfarka can za ka kare ka zo.
Can ka je ka yanka gefe.
Eh, ni a tahi dai tun da dai an biya ni bashi na, to a tahi duk inda za a tahi ma a tahi.
Idan baka daina faɗa mana magana ba muka dawo, wallahi za jikinka zai gaya ma.
Kai kyalatan ɗan wahala, mu mun yage.
Ana taimaka muku dai tun da kun karɓi bashi garan ko.
Sai sun da sun tafi kawai kai shiru shikenan, ni ma yanzu zan tashi ya ka san da wa za ka yi.
Ɗiyan banza kawai.
Wato ya rasa wanda zai yi wa wayo teni ya ajiye ni a nan tsakar gida, an bani wata motacciyar tabarma ina zaune. Tun ɗazu madadin ya zo ya bani kuɗin ya bani ko ya kai ni asibiti, shine ya ce min ga nan zuwa, kuma har yanzu bai dawo ba. Kai, ni kan ni ina ganin gaski ba komai zai zo ya same ni ne.
Fatima?
Na'am momi.
Khalifa?
Na'am.
Khadija?
Na'am.
Ku yi haƙuri, dajin ku ya kusa dawowa ko?
To shikenan umma.
Eh, me zai hana kuwa? Kun haɗu kun zuce mai sai kun cinye shi har kwado. Eh, me zai hana da yake tattaka shi kuka kai? Ko tsoron ku yake ji? Eh, sai ya dawo mana. Eh, ku cinye shi har kwado.
Inna ba fa da laifi. Nan tun da aka auro ni ina karatu na. Haka nake da? Kika yi ruwa kika yi tsaki aka hana ni karatu. Inda a ce an bani na gama karatun nan da komai sai na tsaya namiji yayi mun. Amma tun da ku aka hana ni karatun nan ban kammala ba, to dole ne da ni da ƴaƴana haƙƙinmu ne dole mana abin da ya kamata.
Iya, yau Allah ya kawo mu, wato ina faɗe kina faɗe, wato sai ki zama muskaƙaƙƙen mai haƙorin ABCD ko? To an hana ki ɗin da aka hana ta yaya? Ki gaya min, ta yaya? Zai shigo cikin gidan ne zai zo ya gaya min. Mala kunya mala mutunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wa alaikum salamu ba ma an zaba ka ji ko na janye karɓar sallama, na janye.
Haba inna, ai haƙuri mana, me ke faruwa ne inna, ai haƙuri.
Yanzu ka ajiye mace a cikin gida ta dinga gaya min magana ina faɗe tana faɗe ba albarka. Na shiga uku ne inda na shiga uku.
Inna, ai haƙuri inna, ke ko ba Fina me ya kama inna mahaifiyata ne, haba Fina me ya kamata hakwata da kuka.
Wallahi malam ba abin da aka mata tun ɗazu bala'i take ta tsaka mana a cikin gidan nan. Na kasa gane mata duk abin da aka bata ta ce ba shi take so ba.
Ba na abin da ka tuwo aure ta nake bala'in miƙo min abin da ka tuwo. Don wallahi ba za a haɗa min dafi biyu ba.
Yi haƙuri, yi haƙuri, inna, yi haƙuri, yi haƙuri, inna, yi haƙuri.
Wannan jarabar duniya.
Kin ga inda dan Allah zaki bari ya sallame ni kafin ki ci gaba da lamarin gaban ki ne ko kuwa?
Na ce ka miƙo min abin da yake hannunka, ai uwa ake ce, uwa aka ce abu kafin abu mata, ba inda aka ce abu mata ma. A ƙauna min masifa.
Baba gaskiya ka daina barin inna tana zuwa gidan nan.
Kun ci ƙaniyarku, kun ci ƙaniyarku, ƙanana da ku, ta iskancin banza ku ya aikin banza.
Kai? Khalifa har da kai, ka ji yake ma har da ke?
To ai malam, abin nata ne yayi yawa. Ni in ta zo gidan nan hankali na ba a kunci ba, 'ya'ya hankali ba a kunci ba. Ta ya za a dinga bari ta tana shigo mana gida? Gaskiya abin yayi yawa.
Wallahi baba, darajar ka inna take ci, wallahi wannan abin ya ishe mu haka. Haba dan Allah, da wanne za mu ji?
Kai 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 kai, mahaifiyar tawan za ku haka zuwa gidan ɗanta? Ungo ina ungo ina ya haƙuri, rabu da su ina gashi ina. Ga wannan kuɗin ina, ga wannan kuɗin ina.
Allah ya maka albarka. Na gode. Amma da an canya ni kamar matsolo a tsakar gida.